Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 8. Muna cikin littafin nan ne mai suna Gidan Kashe Ahu, wallafar Maryam Uba, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta a koda yaushe ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Kamar zama yi tare da jin wani irin zufa, kar dai a ce da gaske AS yake, kar dai a ce takardan ce ta ɓaci. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, na san ba ma akan takardan yake magana ba, na tabbata ya fi ni son mu koma Amerika. Lokaci ɗaya ya saki murmushi tare da tashi, bai jira AS ɗin ba, ya fita ya bar gidan. Shi kam AS ko da ya shiga ciki, kaya ya sa tare da fadawa gadon ɗakin ya kwanta, kan shi na kallon saman ɗakin, kafar shi na ƙasa amma jikin shi na kan gadon. Ido ya lumshe yana mai jin haushin ɓata takardar da wannan yarinyar ta yi. Lallai he has to punish her, ya kamata ya mata abin da har ta mutu ba za ta manta da shi ba. Karan wayan shi ne ya katse shi tare da buɗe sexy eyes ɗin shi. Lokaci ɗaya kuma ya saki tsaki tare da kai hannun shi ya ɗauko wayar da ke kan bedside table. Ganin namban ya yi kamar kar ya ɗauka, ko mai ya tuna kuma oho ya ɗauka, ya ɗauki wayan tare da sawa a kunnen shi. Jin ya ɗauka ya sa ta sauke ajiyar zuciya, har yana jiyo ƙarar sauke ajiyar zuciyar nata, sai dai bai yi magana ba. Daga duka alama ita yake jira ta yi magana. Ta ce, "Barka da wannan lokaci, yau ni Dija na taki sa'a ka ɗauki waya na bugu ɗaya wallahi yau." Kase ta yi da faɗin, "Wake magana?" A hankali ta ce, "Sunana Dija, wacce muka haɗu a supermarket." Har katse ta yi tare da faɗin, "Okay, kina ina?" Wani irin daɗi ta ji domin jin tambayan da ya mata, da haka da sauri ta bashi amsa da, "Ina Abuja yanzu." Ya ce, "Okay, when you are in Kaduna call me," tare da kashe wayar. Wani irin ihu ta saki tare da kallon Sadi wacce take game a wayarta, ta ɗaka mata duka tare da faɗin, "Kin san wadawa nake waya?" Sadi ta ce, "Sai kin faɗa." Jira ta ce, "Ni da wannan guy ɗin nan da muka haɗu a supermarket, har da tambaya wai ina ina. Na ce ina Abuja, shine ya ce idan na zo Kaduna in kira shi. Wayyo daɗi, yau kaman zai kashe ni." Sadi ta ce, "Amman kam na taya ki murna, kin ga tun da yanzu kin samu dama sai ki yi amfani da damar ki wajen ganin kin mallaki guy ɗin, tun da na ga kin faɗa da yawa." Dija ta ce, "Ai ba sai kin faɗa ba, gaɗin ya haɗu iya haɗuwa ga bugun Abuja." Dariya suka saki irin na 'yan bariki. Lokaci ɗaya aka fara musu knocking, suka buɗe ƙofar, wani mutum ne ya shigo, daga ganin shi kasan babban mutum ne, kuma da duka alama wajen shi suka zo, ya ba su masauki, domin tun da ya shigo su duka suka tashi inda suka rungume shi. Sadi na shafa mai duwawu inda Dija ke ja mai borar shi. Shi kam dariya yake yana faɗin, "Ash, daga shigowa na za ku fara tsotse ni?" Yana maganan tare da matso Dija jikin shi yana shafa mata fuska. Dija ta ce, "To ai dole mu tsotse yau shi rabo, ai mun daɗe ban mu haɗu ba, za mu yi wajen shekara 2 fa ko?" Na ce, "Kai a'a, ba zai kai ba." Sadi ta ce, Sadi ta caɓe da faɗin, "Ai ina tunanin zai fi ma." Dariya yi tare da janyo Sadi ma yana faɗin, "Ku zo ku bani kayan daɗi domin burata yau za ta ci ku iya ci, ina fatan kun shirya mun komai." Dija ta ce, "Kai ma ka san dole ne." Inda suka fara tuɓa kaya su dukansu. David ko da ya kira Afra ba ta ɗauka, gashi gaba ɗaya tunanin yarinyar ya susuta mai lissafi ya hana shi sakat. Kwance yake akan gadon ɗakin shi ido a lumshe, lokaci ɗaya kuma ya buɗe idon nashi tare da ƙara ɗaukan wayar shi. Arko ya doka mata kira har ya tsinke bata ɗauka ba. Message ya fara rubuta mata, lokaci ɗaya kuma ya goge tare da faɗin, "Bari in barta, gobe dole in je Zaria." Haka ya ta tunani da burin gobe ya yi, duk da bai san inda zai ganta ba in ya je goben, amma ya yanke zai tafi ɗin kamar yadda David ya faɗa. Hakan ku aka yi. Washe gari tun ƙarfe 8 ya kama hanyar Zaria, kai tsaye biyu ya nufa, inda ya tsaya daidai inda ya ajiye su kwanakin baya. Fitowa ya yi cikin riga da wando kamar ko da yaushe, ya yi mishi kyau sosai. Tsayawa ya a ta gefen motar yana ɗan kalle-kalle ko Allah zai sa ya ganta, amma babu ita balle mai kama da ita. Ga dai mutane na ta wucewa, wasu za su lecture, wasu kuma za su inda za su. Motar ya koma tare da ɗauko wayar shi ya mata message kamar haka: "Hey baby, please ki fito, ina inda na ajiye kuran nan."
In ban ganki ba akwai damuwa. Afra da ke zaune a kan gadon ɗakin su, wanda tashin ta kenan da ka bacci, ta ji ƙarar shigowar saƙo, ta ce, "Allah ya sa kuɗi ne." Ɗaukowa ta yi inda ta fara dubawa, lokaci ɗaya kuma ta yi tsaki tare da faɗin, "Kai, wannan ko maye ni fa bana son irin wannan nacin, haba, ya bar mutum ya huta mana." Aisha da ke bacci jin Afra na surutai yasa ta farka tana faɗin, "Amma Afra, baki da kirki, kina gani dai bacci nake amma kina ta surutu surutu, sai da kika tashe ni." Ta ja tsaki tare da faɗin, "Mai hannu ɗaya kawai." Afra ta ce, "Kya ji da shi munafuka, na ji ɗin, in ma mai raban hannu ce ban damu ba. Wai kin ji David ne ya zo, shine ya min message." Aisha ta ce, "Haba haba, please mu bi shi mu je gidan shi, ina son zuwa club wallahi." Hararanta Afra ta yi tare da faɗin, "Ai sai ki bi shi ɗin." Aisha ta ce, "Munafurci, amma Afra wallahi kin iya iskanci. Na ga fa son gaya ɗin nan kike, sai dai bari in tuna miki, duk nacin mutum sai dai ya haƙura domin addini ya sha bamban." Afra ta ce, "Baki da hankali Aisha, mai zan yi da arni wanda baya sallah, wanda baya tsarki?" Dariya Aisha ta saki tare da faɗin, "Sai ki faɗa ma wani wannan magana amma ba ni ba. Kin san da baya sallah kika buɗe mai gindi ya ta ci yana zura miki bura. Kin san baya tsarki da kika je asibiti kika ki bari a ɗaure miki hannu, shine yasa bakin shi cikin naki ya fara tsotsa har aka gama miki ɗauri, baki sani ba saboda kina shauƙin shi." Afra ta dakatar da ita da faɗin, "In dai wannan shine kike kira shauƙi, to tabbas baki san shi ba." Aisha ta ƙara katse ta da faɗin, "Malama, ki tashi ki je, yana jiran ki, ban son borin kunya." Afra ta galla mata harara tare da faɗin, "Babu inda zani, in ya gaji zai tafi dan kanshi, tunda ba ni na ce ya zo ba ehem." Aisha ta ce, "Wallahi in baki je ba zan je in shigo da shi, duk da maza ba sa shiga hostel ɗinmu, amma yau za a fara." Jin haka ya sa Afra miƙewa don ta san Aisha ba ta da hankali, za ta iya kuma in ta aikata haka komai zai iya faruwa. Toilet ta yi tare da gyara jikinta inda ta fito ta sa hijab akan kayan baccinta sannan ta fita. Aisha na faɗin, "Nima ina nan fitowa mu gaisa." Afra ba ta kula ta ba, ta yi gaba. Tun kafin ta karasa ta hango shi zaune akan motar shi yana danna wayar shi, ya sa riga da wando, hannun shi ɗauke da wasu zobuna guda uku masu kyan gaske, sai kuma chain ɗin da ya sa a wuya. Cikin ran ta ce, "Arni dai arni ne, jiyan da ya manna sarƙa sai ka ce mace." Tsaki ta ja duk da ya yi mugun kyau. David kamar an ce ya ɗaga kan shi ya hango ta tana zuwa, aiko carab suka yi ido biyu. Da sauri ya tashi inda ya nufe ta, ya kamo ta tare da rungume ta har tana jiyo ajiyar zuciyar shi. Ita kam gaba ɗaya jikinta ya ɗau rawa domin a harabar school ɗinsu suke, ga mutane na wucewa, ƙoƙarin jan jikinta take amma ina, ta kasa domin ɗayan hannun yana ɗaure da hannu ɗaya take ture shi. A hankali ta ce, "Please David, ka sake ni, mutane suna kallon mu." Daidai sai kunnen ta ya raɗa mata, "Sai me dan suna kallon mu? Ai ba wani abu muka yi mara kyau ba." Afra gaba ɗaya ji take kamar ta sa ihu don takaici, gashi ta kasa kwatan jikinta daga nashi. Lokaci ɗaya ta kuma faɗin, "Kana fama man hannuna." Aikin haka yasa ya sake ta tare da faɗin, "Oh sorry baby." Duk ya ruɗe yana mata sannu. Ganin ya sake ta yasa ta sauke wani irin ajiyan zuciya tare da faɗin, "Mu je motar ka, bana son tsayuwa a nan." Hakan ko aka yi yau da wata farar Matrix ya zo, amma gaba ɗaya motar tinted ce, baka ganin wanda ke ciki. Suna shiga ya tada motar tare da kunna AC. Afra cikin ran ta ce ba ta taɓa jin arne wanda yake son turare ba kamar David, domin sanda ta shiga motar wani kamshi ya bugi hancinta, haka ma jikin shi kamshi mai daɗi. David ne ya katse mata tunani da yake cire mata hijab ɗin jikinta gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya cire mata hijab ɗin, ya rage daga ita sai rigar baccin da ta sa. Rigar shara-shara ce, ana ganin komai na jikinta, sai wani dogon wando da ta sa. David gaba ɗaya burarsa ya ji tana harbawa tun da ya ga Afra, gashi yanzu kuma da ya cire mata hijab ya ga nonanta wanda ko breziya babu a jikinta, ya ji wani irin mugun sha'awar tana fuskan shi, amma babu daman ya yi wani abu da ita domin yana tausaya mata saboda karayan da ta samu. Gashi kan nonanta jajaye amma Irin jiyan nan ba sosai. Wani sha'awa, wani irin miyau ya haɗiye tare da lumshe ido yana jiyo ƙarar harbawan burarsa. Lokaci ɗaya kuma ya buɗe ido wanda ya sauka akan idon Afra. Gaba ɗaya kallon cikin idon juna suke. Ita ce ta fara kawar da kanta gefe yayin da take sauke wani irin ajiyan zuciya. David kam ji yake wasu irin abubuwa na shigar shi. A hankali ya ce, "Baby, hannunki yana sauƙi kuwa?" Ta ce, "Eh, yana sauƙi sosai." Ya ce, "Good, hope kina cin nama sosai kamar yadda doctor ya ce." Ta ce, "Eh, ina ci." Lokaci ɗaya ya jefo mata tambaya tare da faɗin, "Ina ta kira baki picking, mai nai Afra?" Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganin haka ya sa ya ce, "Please, idan na kira ki dinga picking saboda ba zan iya jure rashin jin voice ɗinki ba. Let me tell you something, baby, ke ce mace ta farko da nake jin daɗin in zauna da ita wanda ban san dalili ba. Ke ce mace ta farko da nake kira bata ɗauka ba in shiga wani hali. Ina jin ki sosai a cikin raina." Matsawa da kanshi kusa da ita tare da janyo hancinta da bakin shi. Yar ƙara ta saki, yayi murmushi tare da riƙe mata fuska da hannun shi biyu. Gaba ɗaya ido ta lumshe yayin da fuskan shi ke kusa da nata fuskan, suna jiyo numfashin juna. Wasu irin abubuwa ne ke shiga cikin zukatansu su biyun wanda ba kowa ba ne zai gane sai su. A hankali ta buɗe idonta wanda ya sauka cikin ƙwayar idon shi da yake kallonta da shi. Wani irin yar ta jikinta ya yi mata. Lokaci ɗaya ta yi baya kaɗan domin ba za ta iya juran kallon shi haka ba. Ganin haka ya sa ya kwantar da kanshi akan kirjinta wanda suka kwanta akan nononta da ke tsaye kyam gwanin sha'awa. Ido ya lumshe domin jin kanshi akan ƙirjin nata. A hankali ya fara magana tare da shafa mata ɗayan hannunta yana faɗin, "Na missing ɗinki a lot, baby." Afra kam gaba ɗaya jikinta a mace yake domin wani irin mugun sha'awa ta ji tana ji sosai. Lallai David yana son kunno mata wuta da ɗan karyayyen hannunta. Jin yana shafa kan nononta da hannun shi yasa ta dawo daga duniyar da ta faɗa. Wani irin daɗi take ji yana ratsa duka ilahirin jikinta. Shi ko burarsa gaba ɗaya harbawa take hannunta wanda babu ciwon ya kamo tare da ɗaurawa akan burar tasa. Tana saka hannu ya saki wani irin nishi tare da faɗin, "Ah." Ita kam Afra wani irin ɗumi ta ji mai daɗi da ta taɓa burar tasa. Ido ta lumshi tare da fara shafa mai burar tasa ɗin. Nishi yake ɗan saki sama-sama. Lokaci ɗaya ya daina shafa mata nonon tare da kai bakin shi kan nipple ɗinta da ya yi nasarar cirowa, ya fara tsotson kan nonon cikin salon ƙwarewa. Ai hannunta ta sa tana ƙara tura shi alamun tana jin daɗin abin da yake mata sosai. Afra wani irin daɗi take ji tun daga tsakiyar ƙwaƙwalwar kanta har zuwa ƙasan tafin ƙafanta. Jikinta wani irin yar yake mata. Hannun shi ya kai yana shafa a ƙasan cikinta, bakin shi yana kan nonon nata. Lokaci ɗaya ta sa hannunta mai ciwo domin ta riƙo shi. Daga duka alama ta manta daɗin da take ji ya mantar da ita. Aiko lokaci ɗaya ta saki ƙara mai sauti. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing, ku yi comment, ku danna mana like domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.